القوم الذين كانوا يستضعفون ومغاربها التي باركنا فيها. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah yau 23 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1441. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a suratul Nisa'i. Za mu tashi aya ta 15, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wallati yatina alfahishata min nisa'ikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallati yatina alfahishata min nisa'ikum, waɗanda suke zuwan ma alfasha a cikin matayenku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku sanya ku nemi shaidan mutane huɗu daga cikinku. Fa in shahidu, idan aka sami mutane huɗu suka shaida sun gansu a cikin wannan yanayi na alfasha ɗin, fa amsikuhunna fil buyut, ku riƙe su a cikin gidaje, ku hana su fita, hatta ya tawaffahunna al-mautu, har lokacin mutuwan su ya riske su, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya samar musu da wani mafita. A kamar yadda muka faɗi, wannan suran tana magana a cikin abubuwan da suka shafi al'ahwalu shakhsiyya har zuwa wannan wajen. A nan bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya foundation mai ƙarfi na kula da haƙoƙin marayu da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya amanansu a cikin hannayenmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya foundation na yadda ya kamata a yi mu'amala da gadon da aka bari. To sannan kuma yanzu aka zo cikin magana akan a mace ba za ta cancanci gadon mijinta alhali ta bayar da kanta ga maza da dama fiye da shi. Kamar yadda namiji a shi ma bai kamata ya cancanci gadon matarsa a lokacin da ya ba da kansa. Wannan gadon yana faruwa ne lokacin da ɗan adam, watan a asalinsa, ya kiyaye fitransa, ya zauna a tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masa, bai fita daga fitran da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi a kai ba. A wannan ayar, kamar yadda mafi yawan malamai suke cewa, ta yi tamhidi ne ga uƙubar zina. Kamar yadda muka sani, haddin zina idan tsayyib ne, watan wanda yake da ya taɓa aure, a haddinsa rajm ne a wajen mafi yawan malamai, ko da yake hadisin Muslim ya nuna bulala kafin rajm ɗin. Wanda yake kuma ba muhsin ba, haddinsa bulala ne 100 da tagrib, ko da yake akwai saɓani a cikin matsalan tagrib ɗin. Amma wannan ayar ita ta fara tamhidi na wannan matsalan haddin zina ɗin. Malamai sun yi saɓani, shin wannan ayar ne ko ayar da take bayan ta, wallazani yatiyani minkum fa'aduhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwabar rahima, wanne ne hukuncin farkon? Na suka ce wannan hukuncin shine na farko, wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti. Wata a tsare su a gida, a hana su fita, shine hukunci na farko. Daga baya sai hukuncin da ya biyo bayansa shine wallazani yatiyani aminkum fa azuhuma. Suka ce a'a, fa azuhuma din ne a farko, sai wannan kuma hukuncin na biyu na fa amsikuhunna fil buyuti. Mun sani dai ka'ida ya istikrari kamar yadda ya zo a suratul Nur: azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda Wala ta'khuzkum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Wannan shine hukuncin su idan ya zama ba muhsinai bane. Idan kuma suka zama muhsanai ne, to kuma hukuncin su shine rajm, kamar yadda ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda na ce, idan bulalan ne ya haɗu da an yi saɓani a cikin hukuncin tagribi, watan shin za a kore shi a raba shi da wannan garin? Domin a ka'ida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci ga yaron wani ko wanda ya zo aka zo da shi a yi zina, ya ce masa to hukuncin sa shine za a yi masa bulala kuma za a garraba shi ya bar gari ya je ya zauna a wani waje na shekara ɗaya a nisantar da shi saboda a daƙile faruwan fitina ɗin. To amma daga baya Sayyidina Umar ya ɗauki irin wannan matakin akan wani wanda ya zama dalilin fitina gare shi, sai ya je ya bar addinin musulunci ya koma Kirista. To daga nan sai Sayyidina Umar ya ce to ba zai ƙara koran raba mutum da gari ba, tun daga shi wannan ya raba shi da gari ya kai shi Haibar ya je ya zama Kirista. To saboda haka sai aka daina wannan tagrib din, musamman dai a lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, da wanda suka tafi akan fahimtar mazhaban su, da har ɗansa ma Abdullahi ibn Umar ya saba da shi a cikin wannan matsalan, Allah ya kara masa yarda. Kuma abin da Abdullahi Ibn Umar yake kai shine mazhaban Shafi'iyya ta gino akai. Su har a cikin mace ma suna ganin cewa za a iya tagribin ta, watan har mace ma ba namiji kawai ba, saboda mutlakin abin da hadisi. To amma dai da tagribi ɗin nan da imsaki fil buyuti duka suna nufin dai a tattara mutum a wani waje wanda za a ƙayyada harkan shi, kuma ba zai riƙa haɗuwa da dangin waɗanda ya je ya yi lalata da ‘yarsu, ko ko ita kanta ba zai haɗu da ita ba, ko ko haka sauran mutanen gari, a nisantar da shi don a takura ci gaban faruwan alfasha, ko ko zuciyar intiƙami, watan zuciyan ɗaukan mataki a kansa, ya zama an hadda'ata daga zukatan waɗanda yi masu danginsu wannan ta'addanci ɗin. To saboda haka sai aka ga cewa ai kurkuku ya cika dukkan waɗannan sharuɗan. Don haka malamai suka tafi akan cewa kurkuku yana matsayin wannan tagribi ɗin, haka kuma yana matsayin fa'amsikuhunna fil buyuti, don haka za a iya wadatuwa da shi. Mas'alar rajm mas'ala ce sananniya, ko da yake akwai ijma'i a cikinta asali, don akwai hadisai da kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma dai an sami wasu daga cikin malamai wanda suke ganin cewa, kaman shahararren malami Muhammad Abu Zahra, wanda kuma wani babban malami ma cikin ɗalibansa Dr. Yusuf Qardawi, shahararrun malamai ne dai su duka biyu, sun tafi akan cewa shi rajmu, watan hukuncin jifa ga wanda ya yi zina, wanda yake magidanci da ya yi zina, ba hukunci ne na musulunci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da shi ne, amma ya yi aiki ne akan abin da ke cikin littafan Yahudawa, amma musulunci ya zo da bulala ne kawai a ganin su, saboda abin da yake cikin Alkur'ani da kuma lura da siyaki din, domin siyakin Suratul Nur da an san abin da yasa ya sauka, saboda hadis waqi'atu hadisul ifki, da kuma cewa waɗanda ake magana akan sun dun muhsanai ne, amma kuma suran bata zo da maganar rajim din ba, ta zo da maganar jald ne kawai. Dalilin haka suka zo da suka tafi akan cewan wannan haddin na rajm watan ba haddi ne wanda yake mai asali a cikin musulunci, watan haddin jifa ga mai zina haddi ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Mun sani sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abin da ba a saukar masa ba yana komawa zuwa ga abin da ma'abutan littafai kafin shi suke kai, sai ya aikata wannan abin, matukan babu wani nassi da ya sauka gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan wannan mas'alan. To kuma mun san kissan mutanen da suka zo da matsalan zina, suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce me suke samu a cikin littafin su, hadisi ne dai na Bukhari da Muslim, suka ce su babu jifa a cikin littafin, sai ce su kawo littafin a karanta a ga ayin jifan, ya ce a je a jefe ta. To don haka dai su sun tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jifa ne, watan yayi umarni da jifa ne saboda watan abin da shari'an da ya gabata ya yi istikrari a kai, amma ba wai abin da shari'ar musulunci ya zo da bulala ne. Suna dai da akwal ɗinsu da maganganunsu, ko da yake gaskiya sun saba wa ijma'i Ko da yake ba sabawa ne a cikin aiki ba, sabawa ne a cikin fassarar nassi. Sai dai kuma hadisai da dama suna kaddara wannan fahimtar nasu, kamar hadisin Ubadatu ibn Samit wanda na Sahih Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa "Khudhu anni, khudhu anni", a ƙarshen shi dai yana cewa "Thayyibu bi thayyibi jaldu mi'atin war rajm". Idan thayyib da thayyib suka yi zina, to za a yi musu bulala 100 da jifa. To amma su suna ganin wannan ba qat'iyyu dilala bane, suna da fahimtar su akai, wanda da yake mufassal a cikin littafansu. Misali, suna cewa idan ya zama at-thayyibu bil bikri ne ko al bikru bi thayyibi ne, shi kuma yaya hukuncin yake? To dai wannan dai maganganu ne wanda suna nan a cikin wuraren su, amma dai gaskiya an sami ijma'i akan mas'alan rajm tsakanin malamai, kuma ga hadisai nan da dama da suka yi magana akai. Kuma shi shari'a musulunci ba ya kawo kam. Sannan ga hadisin Tirmidhi ko shi ma, "Ash-shaykhu wa shaykhuhatu farjumuhuma idza zanaya albatta", ko ina zaton dai Tirmidhi ƙwarai ya ruwaita hadisi. To duka dai suna nuna cewan rajm umarni ne shi ma a cikin musulunci, ba wai kawai wanda yake aya ce ma wannan "Ash-shaykhu wa shaykhuhatu idza zanaya farjumuhuma", kamar yadda muka sani aya ce mansukhatu at-tilawati, amma tabbatacciyan hukunci. Amma dai muhimmin abin da muke buƙatar mu fahimta shine addinin musulunci ba yana shar'anta waɗannan hudud ɗin ne don aikata su ba. Addinin musulunci yana shar'anta su ne don a ji tsoron su kar a kai zuwa ga faɗawa cikin abin da zai sa a aikata. Don haka asalin abin da ake yi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, "Lakum fil qisasi hayatun", watan an samar da hukuncin kisas ne saboda ku samu ku rayu, domin dan adam ya san cewa in ya kashe ba za a kashe shi ba, to kisa zai yawa a cikin al'umma. In dan adam ya san cewa in ya je ya lalata da matar wani, ko ita in ta shi in ya san cewa yana mai ma'auraci, in ya je ya yi lalata za a kashe shi, za a jefe shi, to kuma wannan barna zai karanci ƙwarai da gaske a cikin al'umma. Hadisai da dama sun tabbatar da wannan ma'anan, wallahu alam. Dalilin sanya shaidu guda huɗu, "Wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alayhinna", min nisaikum anan yana nufin matan aure musulmai. Shi yasa malamai suka saɓani, mafi yawa suka tafi akan cewa idan ima ce, watan ama ce ko ba musulma ba, to babu wannan hukuncin akan ta, ko da tana aure da wanda yake musulmai, saboda min nisa'ikum ana nufin matayenku musulmai wanda suke mataye ne ba ima ba. An sanya shaidun su zama huɗu saboda a ka'idan shaidu, kamar yadda muka sani cikin mu'amala, shaidu biyu ne, "Wastashidu shahidaini min rijalikum", haka, fa illam yakuna rajulain fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, ga ainihin dai. To amma a nan saboda kowane ɗayan su yana buƙatan shaida biyu, dan ya zama kamar da mutane biyu ne suke aiki mai girman da kuma zai kai zuwa ga zubar da jini, zai kai zuwa ga ƙarar da rayuwa, to shine sai aka zama kowanne ya zama don kuma a gallaza a cikin shaidan. Mun san da yadda shari'ar musulunci ta gallaza ƙwarai wajen wannan shaidan na zina, sai kowannen su ya ga faruwan aikin, kuma ba gani irin na bidiyo ba. Misali, da wani zai ɗauka da bidiyo ya zo ya kawo ba saura su gani, shari'a ba za ta yi itibari da wannan ganin ba. Wannan matsala ce muhimmiya da take buƙatar fahimtar da kyau. Wato tabbatan abu daban, tabbatan shi a shari'ance daban. Zai yi abu ya tabbata gashi a ilmance a wajen ilimin zamani, kamar yanzu misali a irin masu amfani da karnuka don sanin wanda ya barna. Kaga kare zai iya tabbatarwa a gane ga wanda ya aikata saboda shakan kanshi da sauransu da makamantan wannan, amma ba za a yi hukunci da abin da kare ya tabbatar ba, sai dai ya zama kawai abin da za a yi isti'nasi da shi, ko DNA, kamar yadda muka taɓa misali a baya. Kaga ba za a amfani da shi don tabbatar da nasab ba, sai dai ya zama isti'nasi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isti'nasi da maganan ba mudulije a cikin Sayyiduna Zaid ibn Haritha da ɗansa Usama ibn Zaid, ya ji daɗi da maganan da suka faɗa, amma bai isa ya zama dalilin tabbatar da nasaba ko kore nasaba ba, wallahu alam. Wannan dai a kaulin mafi yawan malamai, wasu malamai suna da kauli saɓanin haka. Wannan duka idan muka kalli haddin zina da abubuwan da shari'ar musulunci ta aje a kai da abubuwan ta faɗa, za mu fahimci addinin musulunci yana watan kiyaye ma mutane irdinsu ne, yana kiyayewa mutane mutuncinsu ne, yana so ya suturta shi kanshi mai yin zinan ne har ya tuba ya bari. Ba shari'a musulunci manufan shi faddahawa bane. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana, "Man alima min an akhihi ko min akhihi sayyi'atan fasataraha satara Allahu alaihi yawmal qiyamah." Duk mutumin da ya san wani mummunan abu akan dan uwansa sai ya suturta shi, ya rufa mishi asiri, bai bari an sani ba, To Allah subhanahu wa ta'ala zai suturta mashi shi ma nashi asirin ranar tashin kiyama, ko da kuwa cikin suturta shin nan zai kai ya kai zuwa ga yin ƙarya. Addinin musulunci ya yadda ka suturta ɗan uwanka, ko da zai kai ka yi ƙarya don ka suturta shi, ka rufa mashi asiri, ka kiyaye mashi mutuncinsa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a hadisi, laysal kadhabu alladhi yuslihu bainan nasi fayunmi khairan aw yaqulu khaira. Ba kazzab, ba makaryaci bane mutumin da yake ƙoƙarin ya sulhu zuwa ga mutane, sai ya je ya kai wani labari wanda yake na alkhairi, ya ce aiko na ji wane ya faɗi alkhairi a kanka, munufin shi dai ya sulhu, ko ya faɗi maganganu masu daɗi akan wane naka don ya sa shi ya ji daɗi ko makamancin wannan. Watan dai duk mutumin da yake faɗin alkhairi don ya haifar da sulhu tsakanin mutane, to wannan baya cikin makaryata. Duka wannan dai addinin musulunci yana nuna mana ya Allah subhanahu wataala yake son suturta. Mun ga mutumin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa yayi zina, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana ta waigawa, yana ƙoƙari ya tabbatar da shi gashi yayi zina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana waigawa. Can kuma dai da ya dage, duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma shi ma ya koma, ya dage sai an saurare shi ya tabbatar da cewa yayi zina din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara nema masa uzuri, ko dai kayi runguma ne, ko dai kayi sumbata ne, ko dai kayi kaza. Da dai ya tabbatar zinan yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to aje a jefa shi. Bayan ya tafi ya ce to kada ɗayan ku ya ƙara zuwa ya aikata irin wannan alfashan, sannan ya zo yana faɗa mu, sannan ya zo yana faɗi. Idan ya yi ya tuba, ko Allah subhanahu wataala ya yafe mashi. Shi yasa malamai suka ce wannan suturan da ake magana banda mutumin da ya zama yana ilani da fasikancin shi, mutumin da ya mai da fasikancin al'ada, yana takama da ita, yana kullun yana cikin wannan dattin da kazantan, to irin wannan baya cikin wanda ya kamata a kiyaye masu mutunci, domin sun riga sun yi ihdarin mutuncin nasu, sun riga sun zubar da mutuncin, da haka ba su da sauran mutunci. A wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti. Fa amsikuhunna fil buyuti, wannan har yanzu kuma yana da alaka da matsalan alhajrus sahih, wato matsalan a irin wannan lockdown da muke ciki yanzu, domin dalilan da suke sa a lockdown shine don kada wani cuta ya yaɗu. To kuma kamar yadda muka sani, akwai cututtuka da ta hanyar saduwa ba na sunna ba na shari'a ba, saduwa na barkatai ake ɗaukan su, kamar dai maradu fugdanil mana'a wanda yake sananne ne a HIV, wanda yake sananne ne ana ɗaukan shi. Da kowane mai gida ya taƙaita da iyalinsa na aure, da ba za a sami wannan cutan a cikin duniya ba. To amma kasancewan ana fasikanci, wasu na zuwa suna neman matan banza, shine hanyar da aka bi wannan cutan har ya sami shiga cikin al'umma. To tun da haka ne, kaga ita wannan wanda ta ɗauki cutan, idan aka yi imsakin ta filbai, aka tsare ta, wanda ta yi wannan lalata, aka same ta tana cikin wannan yanayi na zina da lalata da sauransu, to idan aka tsare ta a gida, to kaga an hana ta yuyuwan yaɗa cuta kenan. So wani nau'i ne na alhajru sahi, ya zama an takaita wanda yake ɗauke da cuta, an in ma tana ɗauke da cuta ɗin kenan, shikenan ba za su sami daman yaɗa shi zuwa ga wani ba. A ko da yake malamai da dama kamar babban malamin mu Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi sun tafi akan cewa wannan ayan ba tana magana ne akan matan da suke zina ba, a'a, tana magana ne akan mata masu alaka da junansu mata. Shi yasa aka ce wallati yatina alfahishata min nisaikum, kaga anan ana maganan mata ne wanda suke alaka da junansu mata. Ko da yake a wancan lokacin wannan al'adan bata samu ba, shi yasa malamai da yawa ba su fassara shi da wannan fassaran ba saboda gwargwadon zamanin su. Amma yanzu mun zo zamanin da wannan abin ya zama sha'i'a, ya zama ruwan dare, har wasu ƙasashe ma suna shar'anta shi, yana zama doka a ƙasashensu, wanda yake ko fitrar dabba ta wuce wannan matsayi. Ko dabba a matsayinsa na dabba, namijin dabba baya zuwa wa namijin dabba, hakan macen dabba ba ta zuwa wa macen dabba. Har fitrar dabba ta ɗaukaku, ta wuce matsayin wannan ƙazantan da wannan jahilcin. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake gaya mana a nan wajen waɗanda suke aikata wannan, wallati yatina alfahishata min nisaikum, mutanen da suke zuwa ma matan da suke zuwa wa fahisha na mace ta zo tana alaka na jins da mace ‘yar uwarta, to fasashidu alaihinna arba'atan minkum, idan kuka tabbatar kuka sami shaida, to ku kulle su a gida, kar ku bari su ƙara fita. Domin irin waɗannan in ba kulle su aka yi a gida ba, don alaƙar mace ta sami alaƙa da mace ‘yar uwarta abu mai sauƙi ne. Abin da zai hana ta kawai Kar ya yuyu shine in ya zama an kulle ta ta inda ba za ta iya fitowa ta je ta haɗu da ita ba, domin babu tuhuma in an ga mace da mace, kuma sannan mace tana bin yar uwarta mace cikin gida, za su shiga cikin ɗaki kuma babu tuhuma, za su kulle kansu, ba wanda zai zaci me suke yi. Saboda haka maganin faruwan wannan fitinan kaɗai shine ya zama an kulle su, kowace ta zama an nisantar da ita da kowace ta yadda ba za su iya taɓa ƙarin samun alaƙa da junansu ba, sai ya zama an killace su daga watan cakuɗa da juna, kuma an hana wannan fitina daga ci gaba da faruwa. Wallahu alam. Wallazani yatiyani minkum.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
واللذان ياتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suke zuwan mata kuma wannan alfashan daga cikin ku maza guda biyu wanda suke zuwan mata, fa'azuhuma, ku a idaya, ku cutar da su. Idaya a nan wajen yana nufin kaman a duka da hannu da jifa da takalmi da batanci, irin dai waɗannan abubuwan, watan irin abin da ake wa kamar mai marisa idan mutum ya sha giya a localities ɗinmu galiban ya shigo ko ɗan ƙwaya, ana jifansa, ana dukansa. To irin wannan izayan, kamar yadda muka ce wasu ka tafi akan cewa shine hukunci na farko da aka fara saukarwa akan wannan matsalan, wannan nau'in izaya din, kamar dai yadda yake a cikin mashayin giya. Fa in ta ba wa aslaha, idan suka tuba, suka shiryu, suka daina wannan abin da suke yi, to fa'aridu anhuma, to ku ƙyale su, ku daina cutar da su din. Inna Allah kana tawwabar rahima, lalle Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai, mai yawan tuba ne ga bayinsa. Asalin abin da Allah subhanahu wataala yake nema ga bayi shine su tuba. Shi yasa malamai sun yi saɓani akan wanne ne yafi a wajen Allah subhanahu wataala, a wanda ya aikata alfahsha ya zo aka yi masa haddi na wannan abin da ya aikata, ya zama an wanke shi daga wannan dattin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan Gamidiya cewa ta tuba tuban da za a raba ma dukkan mutanen duniya da ya ishe su, ko a'a mutumin da ya aikata ya koma ya tuba wajen Allah subhanahu wata'ala kuma ya kyautata tuba. Shi yasa aka ce fa in taba wa aslaha, suka tuba kuma suka gyara suka daina, ba tuban mazuru ba, ba tuban da zai tuba yau gobe ya koma ba, kamar yadda zamu gani a ayoyi masu zuwa. Watan tuba ya zama ya tuba, ya shiryu, ya daina wannan barnan, to wanne ne cikin su yafi? Malamai suka ce tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ya zo wajensa ya ce gashi ya aikata, a yi masa haddi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar a faɗa, a ɓoye, a tuba. To suna ganin cewa mutum ya bari ya tuba din shine abin da ya fi akan mutumin da aka yi mahaddi. To dai kowanne ya danganta ne da wanda Allah ya dace da yardan Allah subhanahu wataala cikin abin da ya aikata. Abin da muka sani na hukunci shine duk mutumin da aka yi mahaddi akan wani laifi, to yana matsayin kafaran wannan laifin nasa ne. In Allah subhanahu wataala ya so ya yafe kenan, amma dai wannan shine abin da muka sani a matsayin mu na baye. Allah subhanahu wataala ya shar'anta, ya bar ƙofar tuba a buɗe domin kada a ci gaba da barna. Don da yawa sai su ga cewa da yawa mutane sukan ma kira ni ko su yi min magana cewa so da yawa idan muna karatu muna yawan maganar rahmar Allah da yanda yake gafarta zunubi da sauran, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, da makamantan waɗannan ayoyi da makamanta da hadisai wanda suke nuni a girman Rahman Allah da kuma kowane irin laifi mutum ya zo wa Allah da shi, idan ya tuba Allah subhanahu wataala zai yafe masa. Sai su ga kaman wannan yana ba da dama ne mutane su ci gaba da abin da suka so na barna. Bil aks, wannan a hakika yana ba da dama ne mai barna ya san kofan gafara har yanzu yana buɗe, zai iya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Saɓanin haka ma shine zai ba da dama a ci gaba da barna, domin idan da mai barna ya san cewa idan ya yi barna shi kenan shi ya yi nisa da rahmar Allah, shi ba zai yiwu ya sami gafaran Allah subhanahu wata'ala ba, dan haka kawai ya ci gaba da abin da yake yi, Ba zai taɓa dainawa ba kenan, babu ranan barinsa, tunda ya riga ya fita, an kulle ƙofa, an nisantar da shi daga rahamar Allah. To shikenan, kaga shi tunda ya cire rai daga rahamar Allah, to shikenan sai kuma ya ci gaba da gawayansa, ya ci gaba da munin laifi akan laifi. Shi yasa a wajen Allah subhanahu wataala cire rai akan rahamar Allah subhanahu wataala ya fi girman laifi akan aikata laifin ma. Komin girman laifin bawa, kada ya cire rai akan cewa Allah subhanahu wataala mai gafara ne, mai rahama ne. Sai dai idan ya zama cire ran a babin jin tsananin tsoro, watan yana tsananin tsoron Allah subhanahu wataala, yana tsoron gamuwansa da Allah saboda girman laifinsa, irin mutumin Banu Isra'ila ɗin nan da yasa idan ya rasu a dandaka garin shi, a nika shi, a watsa a iska ranan a teku ranan iska, saboda tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan janibin tsoro ne. Amma akwai wanda shi janibin kekashewan zuciya ce, zuciyarsa ta riga ta kekashe, yana jin cewa ai su shikenan kuma su rabansu yana nan duniya, ba su da rabo a lahira, don haka bari su ci rabonsu yanda suke so. To kaga irin wannan ba abin da zai haifar sai ƙara a hawan barna. Don haka kullum buɗe ƙofar rahamar Allah subhanahu wataala yuyuwan komawan mutane ne zuwa ga Allah, yuyuwan tuba ne. Wannan shine mafi alkhairi akan watan kukkulle wa mutane kofofin rahamar Allah subhanahu wataala, ko da yake dai halatun wahala, kamar kissan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da muke yawan bayarwa. Innama tawbatu ala Allah.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Lallai tuba na Allah subhanahu wataala ba ta kan kowa sai waɗanda suke aikata mummunan aiki, suke aikata saɓon Allah subhanahu wataala cikin jahilci, sai kuma su tuba da wuri, watan ba da daɗewa ba daga aikata wannan laifin. To waɗannan su ne Allah subhanahu wataala yake yafe masu. Lallai Allah subhanahu wataala ya kasance masani, Allah subhanahu wataala ya kasance mai hikima. Malamai suka ce nan inna matawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima, ana nufin wato a dukkan masu zunubi. Wasu suka ce a'a, ana nufin kawai waɗanda suka aikata laifi ba su san cewar laifi ba ne, watan wanda suka aikata laifi akan kuskure, banda masu ganganci. A nan wannan ayan, ko da yake ba yana nufin masu ganganci ba za a yafe masu ba ne, amma dai a wannan ayan ana magana da masu kuskure ne. Wasu suka ce kuma a'a, ai abin da ake nufi ma an bi jahalatin shine wato kafirci. Amma kafirci anan da ake nufi ba ana nufin sai kafiri ba, domin a ka'ida kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wa la yasriqu hina yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yantahibu nuhbatan zata sharafin, riwayat Muslim ko yarfa'u an-nasu ilayhi absarahum hina yantahibuha wa huwa mu'minun, zuwa ƙarshen hadisi. To abinda wannan yake nufi shine wato dama ba zai yi mutum ya aikata saban Allah idan yana cikin istigraqi, cikin shuhudin azaman Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk bawan da girman Allah subhanahu wa ta'ala yake nusba ainihi, Allah subhanahu wa ta'ala bai faku ba a zuciyansa, ba zai iya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba zai iya fadawa cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so ba. Dan haka jahalatin anan shine gafala daga Allah subhanahu wa ta'ala. Watan bawa wanda ya aikata sabo, a inna matawbata Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, lokacin da suka gafala daga Allah subhanahu wa ta'ala, suka shagala, sai suka kai zuwa ga fadawa. Shi yasa lokacin da mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ihsani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa da al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bayan Allah suka kasa wannan makaman zuwa muraqaba Da mukashafa da mushahada, wato makamai ne na wato muraƙaban Allah subhanahu wa ta'ala, da jin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ko da yaushe, ko da yaushe yana ganinka, yana da iko a kanka, yana sane da abin da kake aikatawa. Don haka bawa idan ya zama yana cikin wannan mukamin da abin da yake saman wannan mukamin, to ba zai taba iya fadawa cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana, sai dai a irin na iza masahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Dan haka malamai suka ce abin da ake nufi da jahalatin kenan, wato wanda suke aikata aiki saboda gafala daga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Muhimmin abu dai abin da ayar nan take nuna mana shine hani akan tamadi cikin ma'asiya, wato maganar da muka yi a baya cewa Allah subhanahu wataala baya son mutum ya zama yana aikata saban Allah kuma yana jin daɗin saban Allah, yana ci gaba da bijirewa cikin saban Allah, yana ci gaba da zarcewa. Wato akwai mutanen da suke aikata saban Allah saboda suna munaza'a da shedan, suna faɗa da shedan, shedan sai ya rinjaye su. Allah ya kare mu, sai su fada cikin saban Allah, amma nan da nan sai su faɗaka, sai su dawo cikin istighfari da nadama da tuba zuwa ga Allah. To irin waɗannan mutanen su sun mafi ta wata fuska mutumin da ba ma ya saban Allah. Su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ku zauna ba ku saban Allah, da sai Allah subhanahu wataala ya tafiyar da ku ya kawo waɗansu wanda za su riƙa saban Allah suna tuba, Allah yana yafe masu. Su ne abin da Al-Hakim Ibn Ata'illah yake cewa ma'asiyar da ta haifar da ƙasƙantar da kai da dukar da kai da damuwa da nadama da zuwa ga Allah subhanahu wataala ta fi biyayyen da ta haifar da girman kai da jin kai da jin cewan shi shine na Allah. Don haka irin waɗannan ma'asiyan ma abubuwa ne da suke ƙara taimakawa wajen fisgan bawa zuwa ga Allah. Duk mun san kisan bawan Allah wanda ya ji faɗin Allah subhanahu wataala, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum bi dhikrillah, ya zama dalilin fisgansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To dan haka mutumin da yake aikata laifi sai ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ya kyautata tuba zuwa ga Allah, to ana ganin cewa wannan shine alama ce ta ɗaukaka, alama ce ta zaɓuwa na Allah subhanahu wataala. Shine innamat tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. Sannan sai su tuba su koma zuwa ga Allah. Kuma wannan yana da cikin rahmar Allah subhanahu wataala daga bayi. Malamai suna cewa daga cikin rahmar Allah mun dai sani ga bayinsa, a shi kan shi ma da ya tuba ya shiryar da su zuwa ga tuba ɗin, ya shiryar da su zuwa ga tuba. Dan Allah subhanahu wataala kamar yadda yake can su mataba Allahu alaihim li yatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Dan da Allah subhanahu wataala bai assasa tuban tun farko ba, da duk yadda bawa yake son ya tuba ba zai sami hanyar tuban ba. Amma da Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi zuwa ga tuba, sai ya tuba, sai Allah shine suke cewa ko min ba'di minanillahi alayka fil ma'siya, watan daga cikin ni'imomin Allah, kyautan da Allah ya yi wa bawa a cikin saɓansa, in bawa ya saɓa masa, shine da ya bar shi ya ba shi ikon aikata saɓon. Sannan kuma da ya aikata saɓon, bai ɗauki ransa yana cikin aikata saɓon ya kai shi wuta ba, ya bar shi ya gama aikata saɓon, sannan kuma ya suturta shi a lokacin da yake aikata saɓon, ya rufa mashi asiri. Dan da ya so sai ya tona mashi asiri a wannan lokacin, lamarin sa ya mutuncin shi ya zube da sauran abubuwa, amma Allah ya rufa mashi asiri. Sannan bayan ya kuma gama aikata saɓon, Allah subhanahu wataala ya jinkirta mashi, ya ba shi dama ya tuba. Har da ma mala'ika mai rubuta sabo yana cewa zai rubuta, mai rubuta lada yana cewa a'a, ya jira, zai yuyu ya tuba Allah ya yafe mashi, ya jira zai yi ya tuba Allah ya yafe mashi, ita zai rubuta yana ya jira zai yi ya tuba Allah ya yafe mashi. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya yi masa ilhaman tuban daga baya, watan ya shiryar da shi, ya nunar da shi zuwa ga tuban, ya yi mashi ilhama, sannan ya bashi ikon tuban. Sannan da ya tuban kuma ba wai kawai Allah subhanahu wataala ya yafe mashi ba, sai Allah subhanahu wataala ya juya mashi wannan munanan ayyukan nasa suka koma kyawawa. Saboda kaga idan Allah subhanahu wataala ya juya munanan ayyukan mutum suka koma kyawawa, to sai kaga ya wuce ma kila masu wasu kyawawan ayyukan matsayi a wajen Allah subhanahu wataala, saboda kyakkyawan tubansa a wajen Allah subhanahu wataala da yawan girman laifuffukansa da inda Allah subhanahu wataala ya juya su gaba ɗaya suka koma kyawawan aiki.
Wallahu alam. Dan haka dai wannan duka daga cikin sashin rahamar Allah subhanahu wataala da jin kansa da kyautansa ga bayinsa ne har ya shiryar da su zuwa ga tuba, sannan kuma da suka tuban ya karɓa. Inna tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Min qaribin a nan malamai suka ce ba ana nufin cewa da sun aikata laifi su tuba ba, duk da dai wannan shine asali, to amma matukan ba su mutu ba to suna nan, koko matukan lokacin gargara bai iso ba a cikin rayuwarsu, matukan ba su kai lokacin da za a yi gargara, inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir ɗin nan ba, to shikenan suna nan a cikin min qaribin. Kuma idan suka tuba suka kyautata tuba, ana fatan Allah subhanahu wataala ya yafe masu wannan laifi da suka aikata. Za mu haƙura haka nan insha Allah, mu bar ci gaba kuma zuwa gobe in Allah ya yarda, saboda mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yana tambaya ne akan cewa me hukuncin manya da suka riƙe gadon ƙannensu saboda suna ganin ba su da shiriya, kuma ba su bibiyan ƙannen nasu balle su ɗora su akan hanya ko kuma su san cewa ko sun ma kama hanyar shiriya ɗin.
To, ai na ɗaya dai wannan gaskiya matsala ce ita ma wadda matsala ce ta qada, matsala ce ta hukunci ta shari'a. A mafi kyau alƙali ne zai hukunci akan wannan, shine abin da ya wajaba. To amma dai wannan manyan gaskiya ba su kyauta ba, kuma ba haƙƙin su ba ne, haƙƙin sultan ne. A sultan a nan kuma yana matsayin kamar alƙali ko shugaba ko sarki ko makamancin wannan jagoran al'umma dai, shine zai zo da shi da su waliyan a tabbatar da cewa yaran sun sami shiriyan ko ba su sami shiriyan ba. Sannan kuma kamar yadda muka sani, a shi shiriya kalma ce nisbiya. Mun faɗa ma a baya a wajen Imam Abu Hanifa, shi a wajensa Ar-Rushd kawai shine kaiwa wasu shekaru, ko da yake dai Imam Malik ya saba da wannan a fatawan. Dan haka dai muhimmin abu, wannan gaskiya ba su da wannan haƙƙin, kuma abu ne wanda jagorori ne za su yi hukunci a ciki, alƙali ko sarki ko liman, jagoran dai al'umma a cikin wannan community da ake, su ne za su yi hukunci su tabbatar da an sami shiryan ko ba a samu ba. Kuma wannan yayin wajibin su ne su taimaka cikin tarbiyyar yaran su sami shirya. Saboda haka su kansu ma sun yi kusuri a cikin miƙewa da wajibin su.
Na wannan mutum ne yake magana za a ba shi jari na kasuwanci ₦500,000, akan cewa kuma duk wata zai ringa kawo ₦60,000. Sannan in ya iya tara kuɗin da zai ishe shi ya yi jarin, zai dawo da waccan ₦500,000 ɗin da aka ba shi.
Wannan ai bai halatta ba gaba ɗaya. Shi duk wani jari da za a ba mutum akan ya riƙa kawo wani fixed amount a matsayin riba, to bai halatta ba a shari'ar musulunci. Sai dai zai kawo kaza bisa kaza na abin da aka samu na riba. Wannan shine asali. Ko da yake akwai wasu yanayi da za a iya sanya kuɗi wanda yake mai kama da fixed ɗin, amma wannan yanayi ne dayyiq wanda gaskiya a fatawa amatan haka asali dai shine wannan bai halatta ba.
Na wannan yana tambayar cewa masallaci yana daga cikin abin da za a gada?
Ai ba a mallake shi ma balle a gaje shi. Ba wani wanda mallakan masallaci, wa annal masajida lillahi. Masallaci ai na Allah ne. Ba wanda yake mallakan masallaci, tunda ba wanda yake mallakan masallaci, shi yasa mutane idan suka gina gidaje su yi hankali da gina gidaje da masallaci a cikin gidaje. Wannan yana daga cikin al'adun mutane. Akwai bambanci da kai musalla a cikin gidanka, irin abin da Itban ibn Malik ya nemi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mashi sallah a wani waje, ya ittihazin wajen musalla a cikin gidansa, da kuma ka yi masallaci a jikin gidanka. Wata in na ce a yi hankali shine kasancewa matukan kayi masallaci to yana da hukunce-hukunce, da masallacin da wajen da aka gina masallacin duk sun fita a mallakan ka daga lokacin da ka gina, sun koma na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ba ka da sauran iko a kai. Ba za yi ka zo misali ka rasa kuɗi ko kana wani dalili ko za ka tashi ka bar gari ka ce za ka saida wannan gidan har da masallaci ba. Dole a cire masallaci cikin abin da za ka saida domin ya tashi a cikin mallakan ka, ba naka ba ne. Wannan ka'ida ce muhimmiya da ya kamata mu kula da ita. Muna yawan ba da kissan ai iyalin Haruna Rashid ko Zubaida, wacce aka ce ya yi rantsuwa in ta kwana a cikin mamlakansa ba iyalinsa ba ne. Ɗaya daga cikin malamai, an ce Abu Hanifa Nu'man, ya mata fatawa cewan kawai ta shiga masallaci ta kwana.
masallacin ƙofar gida, saboda masallaci ba cikin masarautansa ba ne. A ta shiga masallaci ta kwana, ta koma ɗakin ta washe gari, saboda dai wa annal masajida lillah. Dan haka masallaci ai ba a mallakan shi ma balle a gaje shi. Na dan haka irin abubuwan da ya faruwa yanzu, masallacin wani, masallacin wani, wannan duka abubuwa ne da ma anzalallahu biha min sultan, abubuwa ne kawai da aka samar a zamani, amma dai ba su da alaka ko kaɗan da gaskiya. Masallaci da an riga an yi shi ya fita hannun wanda ya yi shi, sai dai kawai a babin kulawa ya zama hadimi a masallacin, yana wa al'umma hidima, yana wa Allah hidima a cikin wannan masallacin wajen kulawa da shi, saboda kila dan kada a sami koma baya a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan yana tambayan hukuncin haɗa ƙafa a cikin sallah, sannan in ba a haɗa ƙafan ba sallar ta yana ɓata sallah.
Idan yana nufin a yanayin corona ne, babu komai ai. Idan ba ya kamata ma kar a haɗa kafan idan ana tsoron in an haɗa zai iya zama dalilin ɗaukan cuta. Sai a yi sallah amma a wawware gwargwadon shawarwarin masana lafiya mu'minai masu tsoron Allah, wanda aka san ba za su yi amfani da ba za su firgita musulmai saboda wata manufa tasu, wanda aka san ba za su biye wa waɗansu wanda ba su son mutane su yi sallan a ba su son mutane su ci gaba da sallah, bar mutane su ci gaba da su hana mutane yin ibada ba. To matukan akan shawarwarin su ne, to a raba sallan ma, a raba sahun ma, ai abin da ya wajaba kenan a wannan yanayin. Amma dai asali hukuncin hada sahu a sallah sunna ce muakkada, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muhimmanta ta, kuma ya yi umarni da ita, kuma ya ce rashin haka din yana haifar da rarrabuwan zukata. Saboda haka ashe mafi muhimmanci ma shine haɗa sahun zukata, domin ana haɗa tsawon kafafu ne don a sami haɗuwan sahun zukata. Na'am.
Wannan yana tambayar hukuncin haɗa sallar azhar da la'asar kafin ya tafi aiki, saboda in ya je wurin aikin ba zai samu yin sallar la'asar akan lokaci ba. Sannan kuma yana tambayar wannan ɗin ingancin cewa bayan minti 30 da sallar magariba za a iya yin sallar isha.
To a cewa a haɗa azahar da la'asar ya danganta a wani lokaci. Idan a lokacin azahar ne, a kuma wannan bayanin da ya yi, kamar misali ƙarfe 1:30 ya zo ya haɗa azahar da la'asar, wannan sallan la'asar ɗin ba ta yi ba. Amma idan aljam'u suri ne, misali a lokacin la'asar ɗin yana gab da shigowa, waqtul ishtirak ɗin nan wanda dai duk dai almajiran ilimi sun sani, lokacin ishtiraki, lokacin da azahar yana gab da shigowa, watan lokaci na la'asar na farko a ranan farko na Jibrilu, kuma na azahar na ƙarshe a rana na biyu. To sai ya sallah a wannan lokacin, ya sallan azahar, yana idarwa ya tashi la'asar ya tafi aiki, to babu kowace sallah yi ta a lokacinta. Amma zuwa aikin gwamnati ba uzuri ba ne, ko office ba uzuri ba ne da zai sa mutum ya haɗa sallan azahar da la'asar. Watan ba su cikin dalilan da suke sa a yi jam'u, a haɗa sallan azahar da la'asar. Ko da yake malamai sun ce idan ya zama akwai lalura mai ƙarfi, sun kwatanta lalura mai ƙarfi kamar mutumin da zai shiga tiyata, wato wanda zai yi operation ɗin kansa, ba wanda za a yi ma ba, wanda za a yi ma kam shi wajibinsa bai riga ya hau ba. Wasu suna ganin cewa zai iya haɗa sallar azahar da la'asar, ko da yake shi ma dai kiyasi ne da wasu sun saba da su, suna ganin wajibinsa shine ya jira bayan ya fito ko da yaushe ne, walau khafa fawatal waqti, yayi sallan nan bayan lokaci din, bayan ya fito daga yin wannan aikin. To a sallar magriba da isha'i kuma wato ya danganta da gari ne. Akwai garin da ba shakka daga fadawar rana zuwa minti 30 bayan nan shafak zai iya bacewa. Akwai garin da akwai lokaci da zai iya zama saɓanin haka. Wato ya danganta da fasul da gari. Akwai wuraren da na sani za a yi sallar magriba misali ƙarfe 7:30 ko 7, amma isha'i ba za ta shiga ba sai wuraren ƙarfe 10 na dare. Saboda haka ya danganta da gari, a wani gari da wani fasul, watan wani season, to hakan zai yoyu, a kuma wani hakan ba zai yi ba. Don haka dai ba agogo ne da ma'auni ba, bacewan shafak shine ma'auni wanda yake kuma masana za su shiryar da shi akan lokacin da ya dace. Wallahu alam. Dan haka a yanayin sa abin da ya fi dacewa ya yi ƙoƙari ya sami lokaci a wajen aiki ya tabbatar ya yi ko ta yaya ne. Idan ya rasa wannan, to yana dawowa aiki sai ya yi sallansa, yana samun dama wacan bayan ya gama aiki din sai ya yi sallar la'asar din. Kuma Allah ya taimake shi ya bashi aikin da ba zai zama yana takura shi a wajen kaddamar da wajibansa na sallah. Na.
Wannan ƙarshe yana tambayar ingancin sitta Shawwal, azumin sitta Shawwal.
Azumin sitta Shawwal ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man sama ramadana Thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka sawmi dahri ko kaman sama dahr au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ina zaton hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Dan haka ingantaccen hadisi ne tabbatacce, illa dai Imam Malik bai aiki da shi ba saboda wasu dalilai. Wanda yake kuma waɗannan dalilan gaba ɗaya sun kau yanzu, kamar yadda malamai suka tabbatar, dan haka za a iya aiki. Wato dalilai ne na da suka shafi zamaninsa, Allah ya ƙara masa yarda. Na'am.
Alhamdulillah.
Sallu كريم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.